Takaitattun labaran tare da ni Amina Muhammad Sani. Hukumar Bayar da Agajin Gaggawa ta ƙasa NEMA ta ce ambaliyar ruwa da ta aukawa ƙaramar hukumar Funakaye a jihar Gombe ta raba mutum 884 da muhallansu. Hukumar ta ce lamarin ya faru ne sakamakon mamakon ruwan sama da aka shafe sa'o'i da yawa ana yi. NEMA ta ƙara da cewa ambaliyar ta shafi mutum 3,080,061 tare da share gonaki 162, sai dai ta ce babu mutumin da ya jikkata ko rasa ransa. Ambaliya ta shafe gonaki sama da 160 a jihar Gombe. Malamin nan na kwalejin ilimi ta tarayya da ke Zaria da 'yan bindiga suka sace, Malam Ismaila Sahabi, ya shaƙi iskar 'yanci. 'Yan bindigar sun saki Malam Ismaila Sahabi da wasu mutum biyu bayan kwashe kwanaki 31 a hannunsu. Ragowar waɗanda 'yan bindigar suka 'yantar sun haɗa da ƙanin malamin, Sidi Aliyu Sahabi, da kuma wani mutum ɗaya wanda aka ɗauke su tare. Tun farko dai an samu wani mutum ɗaya da ya tsere daga cikin mutanen da aka yi garkuwa da su. Rahotanni na cewa mafi yawan waɗanda 'yan bindigar suka yi garkuwa da su mazauna unguwar Tudun Wada ta Zaria ne, waɗanda kuma suke da gonaki a Kasuwar Magani da ke ƙaramar hukumar Chikun, inda suke zuwa domin gudanar da aikin noma. Manoma sun dara sakamakon ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da aka samu a ranakun Alhamis da Juma'a a jihar Taraba. Wannan dai na zuwa ne bayan shafe fiye da makonni 4 ba tare da samun ruwan sama ba a jihar, lamarin da ya sanya shuke-shuken manoman suka tamushe. Samun ruwan saman da aka yi ya kartawa manoman ƙwarin gwiwar tatsar albarkar daminar bana, inda za su sake sabunta shukan amfanin gonar da suka ƙone sanadiyyar rashin ruwa. Aminiya ta rawaito cewa an shafe aƙalla kwanaki 45 ba tare da samun ruwan sama ba a sassa da dama na jihar Taraba, lamarin da a yanzu saukar ni'imar ta farantawa manoman, amma duk da haka bincike ya nuna cewa akwai wuraren da har kawo yanzu sai dai samun hadarin holoƙo. Wani manomi Alhaji Maihula ya shaidawa Aminiya cewa ba sa samun ruwan sama, sai dai ana samun yayyafi na ɗan takaitaccen lokaci. A cewarsa, an shafe makonni babu ruwan sama a yankin, lamarin da ya janyo a yanzu shuke-shuken da suka yi ke ci gaba da mutuwa. Hukumar bayar da agaji sun yi gargaɗin fuskantar ƙarantar magunguna da alluran rigakafin cutar ƙyandar biri wato Mpox a faɗin Afirka. Haka kuma suna kira ga ƙasashe masu arziki da suke da waɗannan magunguna su taimaka wajen samar da su. Gargaɗin na zuwa ne bayan shawarar da Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta yanke ta ayyana sabuwar ɓarkewar cutar a matsayin matsalar lafiya da ke buƙatar kula da gaggawa. A jiya Alhamis, Sweden ta sanar da ɓullowar cutar a ƙasar a karon farko a wajen Afirka. Duka-duka iyakar takaitattun labaran kenan, sai dai ku biyo mu a labaranmu na gaba domin kawo muku cikakkun su. Sunana Amina Muhammad Sani, nake cewa ku ci gaba da kallon Rahama TV, farin cikin al'umma.